Ranar Asabar ɗin da ta gabata ne al'ummar musulmin duniya suka gudanar da bikin sallar layya. Haka zalika a nan jihar Sokoto mun zagaya a wajen da yara ke gudanar da shagulgulan bikin sallah a jihar Sokoto mai suna Flood Center domin ganin yadda yara ke gudanar da wasanninsu.
Ke musu nauyi ba matsayi
Bayan fitowa daga Flood Center, mun ji ta bakin wasu muhimman mutane sun yi muna bayanin yadda babbar sallar ta gudana a wannan shekara. Alhaji Abubakar Cika, Sarkin Gishirin Sarkin Musulmi, da kuma Alhaji Kabiru Asada, ga bayanin nasu kamar haka.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan sallah ta layya. Muna gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana muna cike da lafiya da ƙoshin lafiya na lilwa. Muna gode ma Allah da ya gwada mana wannan rana. To kamata ya dai wannan rana a ƙara gode ma Allah gare ta a yayyuka masu kyawu, kuma mutum ya kamma jiki ne da lafiyar shi. An yi sallah kana lafiya, ka ce ka ɗauki mashin ko mota ka yi gudu, ka buge wani ko ka buge wata mota ko ka buge wani, ka je ka samu rauni ko ka samu ya samu rauni, ka ga abin bai aiki ba. Inda ya kamata yaran mu idan za a je tuƙin mota ko kuma koyon mota ko sada zumunta, to a tafi cikin nutsuwa domin a samu zuwa a yi da saƙon barka da sallah lafiya a dawo lafiya. Duk abin da za ka gani to ya zama kana da lafiya, wanda za ka isko shi na da lafiya ba tare da ka je ka yi sanadin salwantar rayuwar mutum ba ko lafiya ko ba abin da Allah ya biyo al'ummar jihar Sokoto ga wannan inda ya gode mishi. Mun gode ma Allah da yake muna fatar wannan sallah ta zo Allah shi gwada mana wata. Ai wannan ma yanzu ta wuce al'ada, abin da ake ce mata shari'a, domin Allah shi ya ce duk sanda ya maka ni'ima ka gode mishi, wa amma bi ni'imati rabbika fa hadis. Duk sadda mutum Allah ya mai ni'ima bai gode ba, abinda a gode ma ni'ima Allah ga layyar ga yanzu, abinda ka yanke ka yan ma yan uwanka na kusa, ka yan ma makwabtanka na kusa da na nesa, bakin abinda Allah ya hore maka. Abinda ya kamata ya yan ma iyalin shi, ya yan ma wasu, akalla dai bakin abin nan da ya ga zai hisuwa shi ba Allah, Allah mai godiya na ya yi mishi. Don haka muna fatar jama'a duk wanda ya yi layya ya tabbata ya kula da makwabtansa da yan uwansa.
Za a iya cewa ma an samu nasara domin tun kafin zuwan wannan sallah kaga kafafe irin naku da sauran kafafen yaɗa labarai da kuma sauran kafafen sadarwa na zamani an yi ta kiraye-kiraye cewa iyaye su riƙe 'ya'yansu, su kula da su, su hana musu guje-guje ranar Idi. Idan aka je Idi da yara ƙanana, iyayensu da yannansu manya su riƙe su, su kula da su, su tabbatar da ba su taɓata ba. Alhamdulillah, mutane sun karɓi wannan kira. Za ka ga har zuwa wannan rana da ake wannan hira da ni, alhamdulillahi, baka ji wani haɗari ba, baka ji wani ɓacewa wani yaro ba. Mutane sun ɗauki kiran al'umma, sun ɗauki kiran malamanmu, sun ɗauki kiran gwamnati na cewa a daina ba yara ƙanana abubuwan hawa, a daina barin yara ƙanana suna fita ba tare da ɗan jagora ba. Kuma alhamdulillah wannan kira ya yi nasara. Illa dai abin da za mu ƙara yi shine mu ƙara kira ga mutane cewa wajibin kowa ne ya kula da yaransa da 'ya'yansa da ƙannansa. Wajibin kowa ne ya yi biyayya ga gwamnati, ya yi biyayya ga hukuma, ya yi biyayya ga shugabanninmu da na gaba gare mu cewa a tsare, a kiyaye doka, kada a saɓa ma doka. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, mutanenmu kuma sun ji wannan kira. Matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ta kai, ta kai, ta kai maƙura. A iya cewa in ka duba abin baya da kyau. Kwanan nan ma nake karanta ƙididdigar da aka yi, za ka ga cewa jihohin Arewa su suka fi yawan matasa waɗanda ke irin waɗannan shaye-shaye. Kuma wannan al'amarin na shaye-shaye matsala ce da take da abubuwa da yawa da suka kawo ta. Babba ciki shine matsalar talauci da rashin tattalin arziki. Na biyu, in ka lura za ka ga cewa makarantun, musamman manyan makarantu na gaba ga secondary school, kusan duk rufe suke.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.